Kai, wannan sammacin da aka kawo mun yau da hannun ƙungiya a ciki. Suka kai gwamnan suka baro, ko ba kai suka yi baro ba? Kuma wallahi wannan faɗan ba zai ci nasara ba, aikin banza yake yi. Wallahi tallahi na rantsuwa ba zai ci nasara ba. Yana wahalar da kansa ne kawai. Nan gani nan bari. Yana wahalar da kansa ne. Wallahi wannan shine na ga mu kawai. Yana wahalar da kansa ne, abin ya fi ƙarfinsa. Amma ya ƙi haƙura. Akan maganar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yau haka sake kawo mun sammaci? A'a, ni abin ya ban mamaki. Case ɗin fa da mun yi appeal yana Jos fa. Shekaran jiya jiya ɗin ranar Alhamis nan aka kai mu sammat, aka kai wa Attorney General, aka kai wa Police Commissioner, aka kai mu alƙalin, aka mai shekaran jiya nan ba a Jos, an kuma sa rana, ranar 8 ga watan February, kuma yau suka kawo mini, wai ana nema na ran 3. Case ɗaya, kotu biyu, da ta appeal da ta ƙaramar kotu, ƙaramar kotu ne ba, ba ma ta high court ba. Wannan alƙali ya san me yake yi? Ba za ka mutunta Court of Appeal ba, ta ma fi ƙarfin State High Court ba. Court of Appeal ne fa, case ɗin a nan yake, kuma shekaran jiya na kai masu sammaci daga can. Cewa za a saurari case ɗina ranar 8 ga February, kuma yau ka kawo min sammaci? Yana da hankali wannan, ya san me yake yi? To, amma ci gaba. A ni ba ma karɓi sammaci ba, ai ba ma sa hannu, ai ni ba mahaukaci ba ne. Ai ba ma sa hannu ba. Ai ban sa ba. Su tabbatar da cewa ba zan je ba. Wallahi ba zan je ba. Eh, ga ka turo 'yan sanda zo su ɗauke ni. Abun hauka ne? Court of Appeal ta Jos? Ko na appeal da duk arewacin da an sa rana na farko da muka yi na farko tukuna, an sa ranar da a sauraro, sai magana abin appeal ɗin nan ya taso na 'yan siyasa, sai aka tura alƙalan Lagos, sai zan to ranar ta zo ba a shiga ba. To yanzu sun riga sun gama case, sun ba mu rana da a shiga, kuma ku sake aiko mun yau, kuma an yi, an kai, an yi service ɗinku? Case ɗaya kotu biyu za ta riƙa a lokaci guda? Ai sai ku saurare mu, in an gama da Jos aka bugo case ɗin, sai ku zo ku ci gaba. Amma me haka? Me haka? Dan kawai kina kara aiki ma wannan siyasa? Kuma ka san wani kamun da Allah ya musu? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ga bako ne, ina bako wunti yake? Ga bako wunti. Ban gaya muku ba ai. An sa rana ɗaya, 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 ɗaya guda shida. Sai an sa ranan, sai Allah ya kawo wani abu, zaman bai yiwu ba. Duk wanda bai zama musu darasi ba. Sai sau shida aka saka. Su za su saka da kansu. Su kawo mun sama sa a ce da, a misali a ce tun watan nawa ne ma da aka fara wannan sake-saken? Ya kai watan 6. Sai an sa kaman 5 ga wata, sai ranan ta zo ko za a tafi wani strike, sai zanto bai bi ba. Aka sake sakawa, ya zo ranar strike ɗin, ya zo bai yi ba. Aka sake sakawa, ya zo 1st October, bai yi ba. Haka aka dinga sakawa, sai an saka, sai Allah ya kawo cikas. Amma da ke daƙiƙi ne alƙalin, har yanzu bai koyi darasi ya ce san ce muna tare da Allah ba. Shi bai sani ba. Sau shida suna sakawa, sai Allah ya kawo cikas, zama ma ba za a yi ba. Amma har yanzu kuma yana bi na da sammaci. Wallahi zaka ga ƙarshen ka bi iznillahi. Ku yi addu'a Allah ya mana maganin sa. Yawa, ku yi addu'a Allah ya mana maganin sa. Allah ya karya ka Turaki. Yawa, Allah ya karya ka daga tushe. Yawa.
Idan mun zo yin sujjada, idan mun kai goshin mu ƙasa, mu yi addu'a.
Kun ji bawan Allah nan ya ce idan kun kai goshi kun yi sujjada, ku yi addu'a. Don manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Ka fi kusa da Allah lokacin da kuke sujjada, ku yi addu'a. Yana neman ƙadi, kada Allah ya bashi. Kada Allah ya bashi. In kuma Allah ya jarrabe mu ya bashi, to Allah ya jarrabe shi. In ka tsira daga nan baka tsira ba. In ma aka bashi, to Allah ya jarrabe shi. Amma mu muna fata kada ma Allah ya bashi ƙadin. Kada Allah